Bil ma'asi. Haɗarin waɗannan hanyoyi na zamani, abinda ake ce ma wato abin nan hanyoyi na sadarwa wajen ba da gudunmawa a wajen bayyana mummunan saɓo. Allah muke roƙo ya tsare mu daga koda ƙaramin saɓo ne bare mummuna. Kafin mu ci gaba, gab da shigowa ta nan nake duba wani bayani wanda babu ko shakka ya shafi al'umma, domin kamar yadda aka sani musulmi ɗan uwan musulmi ne, duk abin da ya shiga ciki to yana ƙoƙarin yin abin da zai iya yi gwargwado bakin iko. A 'yan kwanakin nan mun samu wata ƙadiyya da ta zama hadithul majalis da wani bawan Allah sojan ruwa da ake cewa Seaman Abbas, wanda ya yi laifi ko aka ambaci ya yi laifi, aka tsare shi kusan shekara 5 zuwa 6 yana tsare, wanda matarsa ta yi tattaki zuwa wani gidan rediyo da ake cewa Brekete Family a ƙarƙashin wani Ahmad Isa, in na faɗa daidai. Babu ko shakka duk wanda ya ji wannan zai tausaya kuma zai jinjina abin da ya faru. Sai dai ɗazu nake gani a program ɗinsu ina kan hanya cewa wannan soja alhamdulillahi an samu an sako shi. Bayan an sako wannan soja sai labari ya biye baya cewa wannan soja ba kaɗai sako shi aka yi ba, sai da aka haɗa mashi da kora aka sallame shi a hali da yake ciki na rashin lafiya hankali da kuma rashin lafiyar gangan jiki. Irin waɗannan matsaloli idan sun taso ba kaɗai za ka kalle su da idon tausayi ba, ko a'a da idon ɓangaranci, za ka kalle su da kowane ɓangare. Na farko dai muna cikin waɗanda muke jinjinawa shi wannan Ahmad Isa na Brekete Family, domin idan ba dan maganar ta zama canca kwato ba, wannan soja Allah kaɗai ya san da zai fita, saboda mantawa za a yi da shi. Kamar yadda yanzu haka in ka kai ziyara prison za ka ga mutane bil asharati da ɗaruruwa ma ba gomomi ba suna nan a ajiye, wato ba a kula da al'amarinsu ba, ba su ma san matsayinsu ba. Wannan yana daga cikin sakacin hukuma a ƙasarmu, wannan kuskure ne. To wannan soja Allah ya kawo masa mafita dalilin matarsa da ta kawo koke. Wannan koke da ta kawo ya taimaka magana ta fatsama, wannan ya janyo dalilin sallama shi dai daga kulle shi da aka yi. To amma wannan magana kora, to magana ce da take da haɗari ga wani mutum ya ce zai shiga ciki. Me dalili? Sojoji da navy da army ko police ko wane ne suna da tsare-tsarensu wanda kila ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Suna da dokokin da idan an taka za su hukunta mutum hukunci mai tsanani. Idan za ka yi wa soja adalci, to a ƙasar nan ma iya cewa su suka rage da tarbiyya da ladabi a cikin dai ma'aikata. Su suka rage da tarbiyya da ladabi, domin tsakani ga Allah idan muka auna su musamman da 'yan sanda za mu ga abin ba ɗaya ba ne. Su soja har yanzu sojojin ne. To kuma idan aka ce suna da tsari, suna da dokokinsu, to babu ko shakka akwai buƙatar a yi masu adalci, kar a yi masu saurin shishigi a kan sha'aninsu. Mu abin da muke cewa shine babu ko shakka sojoji, navy ne, army ne, dukkan ku da air force da sauransu, mun shaida ku mutane ne ku masu ladabi, mutane ne ku masu tsari, kuma kuna bin ƙa'ida. Abin da muke fata daga wurinku shine ku yi wa mutane cikakken bayani, wai menene haƙiƙanin laifin wannan soja, wannan Seaman Abbas, menene laifin da ya aikata haƙiƙatan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, menene doka ta tanada a tsarinku? Kora ne, ɗauri ne, hukunci ne? Yana da kyau a yi wa mutane bayani, ba kaɗai a ga wani hoto ba, wani da farar riga, wani riƙe da takarda cewa wannan an sallame shi. Wannan zai sa al'umma su munana muku zato, su yi zaton ƙila kun zalunce shi ne, alhali kuma ƙila kuna da dalilai da zai sa a kore shi. Don mu muna goyon bayan wanda ya saba da irin sabawa da ta cancanci kora, a hukunta shi a kore shi din.
Saboda kada ya ɓata wannan aiki mai daraja. To amma kowane ne, muna fatar a yi masa adalci. Wannan shine kiran mu, a yi masa adalci. Sannan a lura da yadda al'amura suke. Yawan ba yara horo, matasa, a aiki na sanin makami da yaƙi, kuma daga baya a kori mutum, akwai haɗari ga ƙasa. Akwai haɗari, ya kamata a yi tunani. Akwai hanyoyi da dama da za a yi abin da ya kamata. Ba ma zargin hukumar Navy da ƙetare iyaka, tun da ba mu san haƙiƙanin abin da ya yi ba. Kamar yadda shi kuma ba za mu yi wata magana a kansa ba, illa mu taya shi murna da Allah ya sa ya fito daga ɗauri. Sannan mu roƙa masa Allah a matsayinsa na ɗan uwanmu, Allah ya bashi mafita. Ita kuma wannan mata tashi da ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan Brekete Family, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suke yi daidai, Allah ya taimake su a kai. Inda suke yin kuskure, Allah ya ba su iko su gyara. Babu ko shakka ba wani mutum da ya wuce kuskure, ko wane ne shi. To don haka muna kira ga tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa jami'an tsaro gaba ɗaya, a tsaya a duba al'amarin wannan soja, a yi masa adalci, a san menene haƙiƙanin abin da ya faru. Kada a bar mutane cikin duhu, tunda yanzu matsalar ta fita waje, ta wuce iyaku da shi, ta zama hadda al'umma. Batun wani ya buɗe baki ya ce wai civilian su daina sa baki a harkar soja, ai bai taso ba. Sojojin nan ai ƙannenmu ne. Kaga ko al'amarin su ya dame mu. Ni da nake magana da kai ina da ƙanne biyu a Navy, ubanmu guda. Kaga ko ni baka cewa ba ruwana, ko ba ka ba? Abin da ya faru da wannan gobe yana iya faruwa da su. Ya za ka ce ba ruwana? Ai ƴaƴanmu ne muke haihuwa muke ba ku su. A ce ba ruwanmu? Mu haifi ƴaƴa mu ba ku su yi aiki, ku ce ba ruwanmu? Akwai ruwanmu mana. Abin da ya shafi soja akwai ruwanmu. In an cuci soja, za mu tsaya haƙƙin sai fita. In soja ya yi cuta, za mu tsaya a tabbatar an karɓi haƙƙi a hannunsa. Saboda mu 'yan ƙasa ne. Duk wanda yake wa ƙasa aiki, har shugaban ƙasa, shi ma ai public servant ne, al'umma yake wa aiki. Bai yi wa abin da ya shafi shugaban ƙasa a ce ba ruwanmu. Sojoji, akwai ruwanmu da sha'aninku, don an ɗauke ku ku yi mana aiki ne. 'Yan sanda, akwai ruwanmu cikin sha'aninku. Don aka magana cewa ba ruwanmu ai ba taso ba. Magana ce da ta shafe mu. Kuma wannan maganar da ake yi, ai ‘ya'ya gare shi, ko ba haka ba, mata gare shi, mecece makoman rayuwarsa, mecece makoman lafiyarsa, shekarun da ya kwashe yana wannan aiki, yaya makoman wannan lamari? Duka shi yasa muka ce a tattara a duba. Ba mu goyi bayan ku ba, ba mu goyi bayansa ba, amma a duba wannan abu a bisa adalci, a yi abin da ya dace. Allah ya ba da iko. Wannan gaba ta farko kenan fa. Idan mun koma abu na biyu, muna amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da gwamnati. Gwamnati, ba za mu daina magana a kan gwamnati ba. Muna tuna muku halin da al'umma suke ciki na tsananin ƙuncin abinci da ƙuncin rashin lafiya da halin ƙaƙanikayi. Akwai buƙatar gwamnati ta tsaya tsayin daka, ta yi duba akan sha'anin al'umma a Najeriya. Abu na gaba, a wannan ɗan tsakani, babu ko shakka mun samu jarabawa ta mutanen da suke aiki ɓangaren social media. Idan malami ya tsayaye wa'azi ko ya karantar ko ya tunatar, maimakon a bar wa'azin nan a yadda yake, sai yara 'yan social media masu neman kuɗi da media sai su je su yanke inda suka ga dama, su ɗauko hoton wani malami ko wani jami'i sai su haɗa domin neman haɗa husuma ko haɗa fitina a tsakanin al'umma. Ba ka da iko idan na yi magana ka ɗau hoton wani mutum ka sa in ba da izini na, ba ka da wannan iko. Idan ka yi haka ne don ka samu followers a duniya, sannan ka haɗa husuma, ka sani idan alkiyama ta tsaya wannan aikin naka Allah zai tambaye ka akan shi. Ɗan jarida ne kai, ɗan wane ne kai, wallahi duk abin da ka furta sai Allah ya tambaye ka akan shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Muna gode wa Allah wanda ya bayyana halal ya bayyana haram. Muna ƙara gode wa Allah wanda ya umarci bayinsa da abin da zai musu amfani.
Muna ƙara gode wa Allah wanda ya hana bayinsa daga dukkan abin da zai iya cutar da su. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne, Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wanda shi manzanmu Annabi Muhammad babu wani alkhairi face sai da ya nuna wa al'umma cewa abu kaza ku aikata alheri ne, sannan babu wani sharri sai da annabi ya tsawatar kada ku aikata abu kaza domin sharri ne. Allah ta'ala ya ƙara daɗin tsira gare shi. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, kamar yadda bayani ya gabata, huɗuba za ta yi magana ne akan haɗarin kafafen sadarwa tun daga Facebook zuwa WhatsApp zuwa TikTok, Instagram da sauransu, hanyoyin sadarwa na zamani. Haɗarin da suke da shi fil mujaharati bil ma'asi, wajen bayyana saɓo ɓaro-ɓaro. Haɗarin waɗannan kafafe wajen bayyana saɓo ɓaro-ɓaro. Wato, ka iya cewa haɗarin waɗannan kafafe wajen tsokanar Allah. Na san an gane magana. Wurin tsokanar Allah mahalicci. Don haka mu sani, bayyana saɓo shi ne bankaɗo abin da bawa ya aikata na saɓo Allah ya rufa masa asiri. Muna ganewa? Da Allah zai tona mana asiri mu duka nan, ba mai ƙara ganin wani da mutunci. Kowa mai saɓo ne, kuma kowa ya san abin da yake yi tsakaninsa da Ubangiji. Kuma shi Allah daga cikin sunansa da siffofinsa sattaru ne, Allah mai lulluɓewa ne, mai rufewa ne. Sai mutum ya yi ta saɓo, babu wanda ya san yana yi sai dai Ubangijinsa. To da haka idan Allah ya rufa maka asiri a matsayinka na mai saɓo, sai ka zo ka kafe kyamara, kana bayyana wannan saɓo, ka an yuhaddisa biha tafakhuran, ka ga mutum yana yin bayanin saɓon, yana alfahari, yana faɗa, "Eh, mu ne muka yi kaza, ko uban wani ya haife ni, ni ɗan kaza ne." Mutum yana saɓo, yana ashar, yana zagi, gashi ya kafa kyamara. Kai, wato wauta mataki-mataki ne. Wata rana ‘ya'yanka za su gani, su san cewa ‘ya'yan mutumin banza ne su, ba za su ji daɗi ba. Wata rana jikokinka za su gani, su ganka tsirara ko da ɗan guntun wando, ko su ganki tsirara ko da ɗan guntun wando, kina zage-zage, kana zage-zage, ko kana faɗar abin da ka ga dama mara alheri, amma dai ranar tana zuwa. Wannan a duniya tozarci ne, nan gaba ‘ya'yanka su ga abin da kai na rashin kyau, a ƙara tafiya gaba jikokinka su gani, jikokin jikokinka su gani, a yi masu gori a zage su. Wannan ƙaramin matsala ce ai, sai an je gaban Allah mutum zai gane ashe bai da wayo. Ashe a duniya yana cikin wawaye, bai sani ba, yana wauta, bai sani ba. To don haka idan bawa ya bankaɗo abin da yake aikatawa a matsayin alfahari, yana ganin ya isa, koko yana ganin istihana, abin ma ba komi ba ne, yau dan na fito tsirara a TikTok, sai me? Wannan ai ba komi ba ne. Zamaninmu ne, ina matashiya, ga komi ya cika, na kai mace, ai dole in nuna wa duniya gabana da bayana, kowa ya ganni tsaf, ya san na cika dam. Habawa, je ki duba kakakki, za ki ga fuskarta ta yi zane-zane, ta yi layi, ba mai sha'awarta, ƙashi ya bayyana, in ma tana da rai bata mutu ba. Je ki duba kakakki, kina nan za ki kai inda take. Ko ba haka ba? Yanzu kina da nono ko? Da ba a haife ki da shi ba ya zo, to zai wuce. Za ki koma duk duniya ba mai son ki sai dole. Za a kai lokacin. Ba a yi wa Allah izgili. Allah ka tsare mu. To don haka yana daga cikin illa babba Na yaɗa saɓo. Saɓo yana gayyato wasu su zo su aikata. Wance ta yi rawa a TikTok, ni ma ina da shafi, bari in ɗan juya. Wancan ya yi maganganu, ya yi zage-zage a TikTok, shi ma wancan bari ya yi. Wa takfirul munkarati fil mujtama, nan ne ake samun mummunan aiki ya yaɗu fil mujtama, a cikin society, a gari. Munanan ayyuka su yaɗu. Idan aka ce maka ‘yar musulma tana iya fitowa ce wani abun, zaka ce ba zai yiwu ba. Amma abin da ake ce mai laya wai kiyaye mai zamani. Lokaci yayi da ‘ya'yan musulmi da sunan musulunci za su fito su yi wa musuluncin izgili. Kai, ina ganin wani bala'in da ‘ya'yanmu ke aikatawa, ‘ya'yan waɗancan ma ba su yi. ‘Ya'yanmu, abin da ‘ya'yanmu ke yi, ‘ya'yan waɗancan ba su yi. Na'am, gaskiya ne, kowane ɗan adam mai kuskure ne, mun yadda taka'u minhu zalla. Kaga mutum in dai ba annabi ba ne shi, wallahi wata rana sai an ga faɗuwar shi, sai ya aikata abin da za a ce a sha, saboda ɗan adam ne, kowane ne. Wata rana ya fushi, ya yi zage-zage, a cewa ne ke to na tuba. Wata rana ya aikata kaza, wata rana kuma ya aikata kaza. Duk wani mutum da ka sani ta kawo min zalla, yana kure mana, in dai ba annabi ba ne, kowane ne. To kaji, sannan yana aikata sabo, wala rubbama asarra alaiha daharan. Ta yi mutum kaga yana sabo har ya doge da sabon dogon lokaci. Akwai wanda za ka ga tun yana matashi yake shan giya har ya tsufa. Tun yana matashi yake aikata sabo har girma ya zo masa, asarra alaiha daharan, ya doge akan sabon, ya ƙi bari tsawon zamani. Haka za ka gani wani kuma ga irin nashi, wancan ga kalan nashi. Sai dai alwuqu'u fil ma'siyati, fadawa cikin sabo abu ne wanda Allah ya ɗora bayi a kai. Dole bayin Allah sai sun saba wa Allah. Sai dai mutumin kirki ya asillaha wa yatu. Na ƙwarai yana saba wa Allah ne ya kuma je wajen Allah neman sulhu. Ya Allah, ni ne na aikata kaza, ɗazu ma na yi kaza, jiya da shekaran jiya ma ban bari ba. Ya Allah, mun afuwa, yafe mun, ban ƙarawa. Allah ya ce je ka bawa na, na yafe maka, je ka na yafe ma. Sai kuma an jima ya sake yi, ya dawo, ni ne na ɗazu ya Allah, na dawo kuma na sake yi. Ke bawa na, je ka na yafe maka. Haka Allah zai ta yafe wa bawa. Allah mun gode maka. Malam Allah Allah ne. Allah ya ce je ka na yafe maka. Sai dai a ina ne matsala take? Walimazal mujahara, menene yasa dole saɓon sai an zo an bayyana shi? Maganar da muke yi shine bambancin saɓo da bayyana me saɓo. Akwai bambanci tsakanin saɓo da bayyana saɓo, ko ka ce tallata saɓo, ko ka ce tsokanar Ubangiji, ai akwai bambanci. A ƙwarai kuwa, bambancin ma a fili yake. Saɓo, eh, Allah kai mana iyaka. Wai dole ne sai an tsokani Allah, dole sai an buɗe gidajen giya ko ina ratata, dole ne sai an buɗe wuraren saɓon Allah, dole sai an yi haka. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce, ya ma'asharal muhajiri, ya ku mutanen Makka da kuka wo hijira muka taho Madina, khamsun izabtulitum bihinna, akwai abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce ina neman tsarin Allah ya sa kar ku gansu, ya zama lokacin ba ku nan. Na ɗaya, annabi ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, ba yadda za a yi alfasha ta bayyana cikin wasu mutane, ai ta alfasha yadda aka ga dama. Idan za a yi buki, in an yi aure, ƙauyawa dai a yi dina, a yi wannan saɓo iri-iri. Wai wata ce ta zo ta tadda an yi aure, mijinta yana ɗan da alaƙa da addini. Aka yi aure sai aka kira DJ da kiɗe-kiɗe da sunan cewa za a yi walima, hada malamai aka kira da raunna su ne a gaba. Matan nan da yake gidan a hannunta yake, sai idan Allah ya jarabce ka gidan ka ya kubce a hannunka ya koma hannun mace, musamman tana taya ka ce fa ne akwai matsala. Matan nan tana shigowa gida, tana shigowa wannan filin taron dina, sai ta ce me zan ji? Na ji shiru ne, wai mutuwa aka yi, nan wurin mutuwa ne, ina DJ, don me na biya ka? A saka mani sauti. DJ ya saka sauti, Rakatab rakatab aka ta yi. DJ an biya shi kuɗi, ya zo ya yi shiru. Ga malamai zaune da rauna, aka saka wannan kiɗi kikin kiɗi ana ta yi. Yawa, haka buki kenan. Aka ci gaba da yi. Sai ko miji mai za ka yi? Sai kallo, gida ya kwaci. Hai Allah ka raba mu da irin wannan masifa. Mutum ya koma mai rauni, mace tana yadda ta ga dama, ta tasarrafu kaifa ma ta sha. Kai wannan lalacewa, Allah ka tsare mu da ita. Kuma aka ci gaba da kiɗa, ba a ji kunyar limaman nan ba, sai dai an jima wani limami kamar za shi kama ruwa sai ya kama kansa. Wancan ma ya tashi kamar za shi kama ruwa sai ya kama kansa. Haka dai aka ci gaba da tafiya ɗaya bayan ɗaya, saboda wuri ya lalace. Tana tambaya nan wurin mutuwa ne, ashe ba ta manta da mutuwa ba. Amma a ci gaba da kiɗa, a tsokani Allah, kuma wai a ce wannan auren wai zai albarka. Malam, mu ne fa wanda za a ɗaura aure, a ce an zo dina, mutum ya tsaya a matsayinsa na uban ɗiya, uban ɗiya, sai kuma uban ɗa, sai uwar ɗiya, sai uwar ɗa. A ce to yanzu muna so a kira uban ɗiya ya nuna mana murna. Sai ya fito, sirikinsa na zaune da danginsa, yara ƙanana, ‘ya'yansa da jikoki, sai ka gan shi ƙato da shi, ga shekaru na banza, ana kiɗa yana rawa kamar ɗan biri. Gaban jama'a, baya kunyar Allah, baya kunyar Annabi Muhammad, baya kunyar shekarun da Allah ya bashi, yana rawa gaban sirikinsa, an jima kuma wai yana son mutunci. Sai to wannan rawa kenan daga baban ango, mun gode, je ka zauna. Ina ato, ba ka suke yi ba? Ina baban amarya, shi ma yi zo yi rashin mutunci. Ce kai, baban amarya fi ka iyawa. Yanzu dai baban amarya shi ya ci kyauta, saboda ya fi fitsara. Ce to yanzu wannan abin duk kuna gani ai. Kan waƙa. Wallahi abin da yake ban mamaki, waɗannan mutanen ko dai taɓaɓɓu ne. Eh? In dai ba taɓuwa ba, malam, ko dai shekarunmu nan na tsaka-tsakiya wani abin ba na yi shi ba. A ce na haifi ɗiya, har na aurar da ita, a ce kuma ni ne ke rawa. Ai in an girma, san an girma. Ya ce to yanzu za a kira ango da amarya, ta sa matsatsin kaya, tsukakkun kaya, a zo a yi fitsara, wai a wannan auren za a haifi ɗan arziki. Anya, kai a koma a duba. Ashe kaga ‘ya'yanmu ta inda suke biyowa hanya ce da ba ta bullewa. Mu ga kanmu gaskiya, a tsokani Allah, a yi fitsara, kai da Allah ya maka ni'ima ya baka mata. Allah ka gyara zuciyarmu. Magana ba daɗi, ni ma ba daɗinta nake ji ba, amma tun da gaskiya ce. Annabi ya ce alfasha ba za ta yaɗu cikin wasu al'umma ba, a wayi gari sun bayyana alfasha, ko ta ina alfasha kake gani, face Allah ya sake musu ciwo ɗa'un. A wayi gari Allah ya sako musu ciwon da za a yi ta mutuwa, corona ne da sauransu. To kaji, wal auja da yunwa, kai ka ce yanzu muna cikin ƙoshi. Yanzu cikin me ake? Har tafasa ake ci a garuruwa, tafasa. Ka kusan da kaga an ci tafasa, to an koma kamar dai shanu. Tafasa. Allah zai sako yunwa. Yaya? Kaji, ashe kaga matsalar mu ba Tinubu ba ne. Tsakanin mu da Allah ne ba kyau. Kaji, shi Tinubu bai wuce ɗan aike ba, Allah ya jarrabce shi da mu ne ɗanɗana mana azaba. Idan ma muka yi ta addu'a ya wuce, zai wuce, sai wanda ya fi shi bala'i ya zo. In dai ba mu daina ba. A to na jiya ba matsawa muka yi da addu'a ya tafi ba. Da ya tafi wannan ya zo ba gara wancan ba, irin garar da ba daɗi. Ko ba haka ba? Ba ce gara wancan. Eh, ka ɗauka tun da ake yi, in dai ba lokacin Alhaji Umaru Musa ba, tun da aka fara dimokuraɗiyya ba samu sauƙi ba. Shi ma zuciya ce da kyau, kuma lokacin mun ɗan tuba. Yanzu da kaga muna shan wahala, wannan Allah ya kawo shi ne ɗanɗana mana azaba. Saboda da ka gan mu nan ba mu da kirki, ba mu da kirki, ba mu da kyau. Duk wanda ya samu damar wani, wayar ɗan uwanka ta faɗi kana kallo ka ɗauka ka riƙe. Kuma ka ce wani ɓarawo, kai menene? Eh? Ko me ka tsinta, ka duba askari.
Man iltaqata ma tashubbu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan min ghairi mulazamatin. Ka duba littafin furu'a, wanda ya tsinci wani abin da shi ma yana rowa, in nashi ne ya faɗi zai ɗauka, lazimahu ta'rifuhu sana, sai ya yi shekara yana cigiya. Ba kullum sai ya je masallaci cigiya ba, amma lokaci bayan lokaci ci gaba da cigiya. Haka muke yanzu. Wani ma sacewa zai a kira ce ya haƙuri ka sai wata wayan, wani wai ya haƙuri ka sai wata. Wani ka rusa shi kenan, ka rusa kasuwancinsa domin komai na cikin wayar. Ba haka muke ba? Ka je ka kira fulamba ya ma aiki, aikin 50,000 ya rubuta ma 150,000. An jima ya zauna shagon mai shayi da kuɗinka yana shan shayi da wainar kwai yana zagin Tinubu. Ba haka muke ba? Ka je ka kira electrician, aikin da bai wuce 200,000 bai rubuta ma 500,000, ya cika aljihunsa da kuɗinka. Ya je shagon mai ɗan wake yana ci yana zagin shugaban ƙasa. Ba haka muke ba? Mai faci in ka kai faci sai ya cuce ka, bakanike sai ya cuce ka, kai ka ce kusan macuta ne mu gaba ɗaya illa man rahima rabbi. Ku ko 'yan kasuwa ba ma sai an yi magana ba. Wasu lokutan bala'in ma daga wurin ku yake. Kaya sun tashi kun ɗaga, sun sauke kun yi muku. Wannan al'umman malam ko ta rabu da wannan tsohon wanda zai zo gaba ya yi shi bala'i. Sai dai in ta gyara wallahi. Sai in mun gyara wallahi, in ba mu gyara waɗannan mugayen ɗabi'un namu ba, ga hassada, ga baƙin ciki, ga ƙeta, kai malam wannan al'umma ka rasa daga ina take. Wannan al'umma wace iri ce? Sai ka ce ba mabiyan Annabi Muhammad ba. Ya kamata a ce arne ne yake cuta, ba musulmi ba, ba musulmi ba. Yasa annabi ya nisa ta kanshi da duk mai irin wannan hali, ya ce man gashana falaysa minna. Wanda ya mana ha'inci, annabi ya ce tafiyar mu bai ciki, ba da shi za mu ba. Dan ha'inci. Ya muke? Shugabanni, shugabanni tabbas kai da kaga wannan kasan mugu, wancan ma da ka gan shi kasan mugu ne, amma kai ma ƙaramin mugu ne. Allah kuma ya ce wa kazalika nuwalli ba'd zalimina. Allah ce haka muke ɗauko ɓangare na mugaye azzalumai mu ɗora su kan wasu azzaluman a ci gaba da bugawa. Ba dai ka yi cuta a fulamba ba, to kai ma electrician zai zo cuce ka, mai sa window zai cuce ka, mai abinci zai cuce ka, haka dai za a yi ta cutar ka yadda ka cuci wani Allah zai sa kai ma a cuce ka. Ba haka muke ba? Allah ka sa mu gyara. Na san ba daɗi kuke ji ba, to dama za ku ji daɗi ne tunda an faɗi abin da kuke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na biyu, mutane ba su hana zakka ba cikin dukiyarsu, face Allah ya riƙe ruwan sama, ai ta roƙon ruwa, ai ta roƙon ruwa. Wallahi ba dan dabbobi, in ji manzon Allah ce ba dan dabbobi ba Allah ya ce bai ba da ruwa. In ba dan dabbobi ba ƙwari ruwan sai Allah ya riƙe. Duk mu ji a jikinmu. Abu na uku, mutane ba su tauye mudu ba, tauye mizani da ma'auni, face Allah ya jarabce su da yunwa na shekaru da kuma rashin taimako wa jawrus sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. Da zaluncin wa? Shugabanni. Yanzu wani shugaban ne ba a zalumi ba? Shugaban ƙasa, gwamnoni, waye ba a zalumi ba a ciki? Mu fa yanzu mun kai a Najeriya mugaye ne ke takara da azzalumai. Su ne 'yan takaran gaba ɗaya azzalumai ne ittifaƙan, sai dai muna ɗan kwankwasawa ne mu ji ɗan ƙaramin azzalumi wanda bala'in shi bai kai na wancan ba, mu zaɓi. Ba wai magana ake ba ta adili, a'a, jeren giyan 'yan takara azzalumai wanda babu wanda bai da tabon zalunci, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba goma ba, dukkan su haka suke 'yan takaran gaba ɗaya ba wanda ba azzalumi ba, gaba ɗayansu. Amma so muke mu samu mai ɗan sauƙi sauƙi shi ma ya kuna koma masallaci a tuba, dan ana so a samu sauƙi a shiga masallaci. Na huɗu, ba yadda za a yi to kaji al'umma a waye gari su karya alkawarin da suka ɗauka wa Allah, alkawarin da suka ɗauka manzon Allah, face Allah ya ɗauko maƙiyansu ya ɗora a kansu. Kai wannan magana kai ka san ita kaɗai ta ishe mu koma mu tunani, ita kaɗai. Na ƙarshe, matuƙar shugabanni ba za su yi hukunci da ƙur'ani ba, to lallai Allah zai sa fitina tsakaninmu, kullum rigima za mu yi tsakaninmu, can an kashe ƙabila da ƙabila, yare da yare, musulmi da kirista. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wanda ya dubi wannan al'umma a yau, Ya dubi yanayin al'ummar, to zai ga al'amura na mamaki, domin al'umman nan tamu tana fama da ciwo iri-iri, ciwon hassada, ciwon kaza, ciwon kaza, ciwon kaza. Kuma ciwon da al'umma ke fama da shi ciwo ne mai mugun haɗari. Haɗari. Wannan ciwo shine ciwon bayyana sabo. Mutum ya yi sabo cikin dare, a wayi gari da safe yana cewa ai jiya, jiya mun cashe, tabbas za a casa ka kuwa. Ware kuwa, ke jiya ai wajen bikin wane mun cashe, mun juya, hai, ai an yi abubuwa jiya da daddare, shi yasa ma ban samu sallah asuba ba yau. Jikinka zai gaya maka bari ka shiga hannun mala'iku. Hanyoyin sadarwa na zamani, mutum yana fitowa yana faɗan yadda ya yi jiya da daddare, sai a wayi gari wannan barna ta yaɗu tsakanin mutane, tun mutum na jin labari har ya ga abin ɓaro-ɓaro, ƙuru-ƙuru. Kaji, aikata irin wannan fa alama ce ta sharri na hanya zai iso gare mu. Idan aka wayi gari munkari, mummunan aiki ya yaɗu a tsakanin al'umma, sharri na hanya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Nisa ya ce, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i. Allah baya son bayyana sabo, baya son magana ta batsa, magana ta fitsara, magana ta rashin kunya, magana ta rashin tausayi. Allah baya son mummunan magana illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Shi kaɗai ke iya fitowa ya ce Allah ka saka min daga azalimi. Yawwa, ba mai iya hana mutane su ce gwamnan mu Allah mai kaza, a shugaban ƙasa Allah mai kaza, wannan ba kai saka hana mutane ba, dole su fada. Da an matse su, an matse su, kuma dole su haɗi. Ba wanda zai ce ba za su yi, dole su haɗi, sun matsu ne. Kaji, a'a, ka matsa mutane, ka matsa mutane, habawa ne mutum. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka waɗanda aka zalunta kaɗai ke da damar yin mummunan addu'a ga wanda ya zalunce su, amma da za su ce Allah ya shirya ya fi. Fitowa Facebook, fitowa TikTok da sauran hanyoyi kana yaɗa ɓanna yana daga cikin abin da Allah baya so. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa kullun nasi ko kullu ummati mu'afat, dukkanin mutane Allah zai ba su lafiya, Allah zai musu afuwa, amma banda wani gungu na mutane, banda su cikin afuwa. Yace illal mujahirin, sai waɗanda suke bayyana sabo, waɗanda suke bayyana sabo marasa kunya. Eh, duk wanda kaga yana sabo zai je shan giya ko wani fasikancinsa, kaga yana ɓoyewa ya shiga wannan lungun, ko ka gan shi ba ruwanka da shi, alama ta nuna yana da imani, kuma akwai alamun zai dawo. Ba dai bai so ka gan shi ba. Idan da ɗan iskan ne cikakke, ai a fili zai, ko ba haka ba, yayi ya koya wa yaran mutane. Wanda kaga yana ɓoyewa ko kaga tana ɓoyewa, in Allah ya yarda da an bi da wa'azi da janyo hankali, shedan ne ya ja, za a iya dawowa. Amma kaga mutumin da bai da kunya, kaga yarinya ido tsaye-tsaye tana kallon ka, kaga yaro fiki-fiki yana kallon ka, yana ganin ma kai kanka in ka ɗan taɓa shi zai ci mutuncinka, wannan ka kiyaye shi. Shedan ya samu. Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka duk al'umma za a yi mata sauƙi banda wanda suke yaɗa saɓo. Wa inna minal mujaharati, yana daga cikin yaɗa saɓo an yi amalar rajulu ko an yi amalar abdu, bawa ya aikata saɓo daren jiya, cikin dare ya aikata amalan wani aiki, thumma yusbihu wa qad satarahu Allah. A waye gari Allah ya rufa mai asiri, jiya da daddare yayi ka tobara, ba wanda ya sani sai Allah. Gari na wayewa sai ce abokina ka aiko jiya na aikata kaza, na aikata kaza, gashi gashi ka ji abin da na yi. Wani ma ya ce jiya mutum kaza na kashe. Eh. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, Allah ya rufa masa asiri, ya wayi gari yana yaye labulen da Allah ya saka masa, Allah ya rufa masa. Ka sani ya kai fitsararre, wanda yake yin fitsara a fili shi yake magana, wanda baya kunya kowa da jin kunya Allah. To ka saurara, tona wa kanka asiri ba imani ba ne.
Tona wa kanka asiri ba jarumta ba ce, tona wa kanka asiri baya taɓa ɗaga darajar ka ai, ina tona wa kanka asiri baya haifar da alheri, baya tsare mutuncin bawa. To kaji, sannan ba girmama Allah ba ne, ka zo kana faɗa abin da ka yi, idan kai na Allah ne, ka saɓa wa Allah, sai ka zo kai sallah. A cikin sallah ka sa goshi a ƙasa, ya Allah na yi kaza na yi kaza, Allah ake gaya wa laifi ba bayin Allah ba. Idan mutum ya yi laifi wajen Allah yake zuwa ya faɗa, ba wai Allah bai sani ba, amma bawa da kansa ya ce, ya Allah na yi kaza, a rufa mani ya Allah, a yafe mani ya Allah. Shi yasa ranar tashin alkiyama, har filin alkiyama akwai rufin asiri. Akwai wasu mutane na Allah wanda Allah zai kira su gefe guda, ya kai wane ɗan wane bawa na, ka yi kaza a duniya, ya Allah na yi, kuma ka yi kaza a duniya, rana kaza, watan kaza, lokaci kaza, ka aikata abu kaza da abu kaza, haka ne ya ce ya Allah na yi, na aikata. Sai Allah ta'ala ya ce to na rufa maka asiri a duniya, a taron alkiyama yau ma na rufa maka asiri, je ka ba wanda zai ji kayi. Saboda na Allah ne, wato Allah Allah ne. Duk wanda ka gan shi a wuta, to sai da ya kubce daga hannun manzon Allah. Duk wanda ka gan shi a wuta ya matsa ne. Ka yi zunubi guda 10 a baka zunubi 10, ka yi lada ɗaya, aikin alheri ɗaya a baka lada 10. Amma a wayi gari ɗai ɗayanka ya wuce goma gomanka, ta wannan alama ce ta taɓewa. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu guji tona wa kanmu asiri. Yana daga cikin bayyana saɓo, yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka allati tumitul qulub, wanda suke kashe zuciyar bawa. Idan bawa ya saba fitowa duniya ya nuna fitsararsa, ya nuna rashin kunya a duniya, bai jin kunya kowa, wannan alama ce da ke nuna zuciyarsa ta mutu. Wa taqdi alal haya, bayyana sabo yadda ka ga dama abu ne wanda yake kashe kunya. A wayi gari mutum bai da kunya. Wal haya'u min al iman, alhali kunya tana daga cikin me? Alamun imani. Alamun imani. Malam, a ce maka bafulatani za a wayi gari ya kama mutum yana cewa a kawo masa kuɗi, ai kai ka san al'amura sun kwanci. To kaji, duk ba mu tashi duk yadda za a yi da mu ba ma iya fitsari a waje. Idan fitsari ya kama mai dai mu je gida. Haka muke, ba mu iya cin abinci waje, haka muke, saboda haka aka koya mana kunya. Amma yanzu ba bafulatana ta sai masara tana ci bisa titi, kasan duniya ta zo ƙarshe. Ta sai abinci tana ci, abu ya zama wani iri. Mutumin da aka sani da kunya, yadda aka san bafulatani da kunya da kawaici, abubuwa da yawa baya shiga, wai yau shine ya zama ɗan rigima, ya sayo bindiga ya ja sanda. Sai na kama ɗan uwanka, ka kawo kuɗi. Me za ka yi da su? Abin da ba a yi da ba yanzu ma ba yin shi za a yi ba. Wallahi jama'a, mu ga kanmu gaskiya. Idan na ji an ce an kama bafulatani yana kama mutane ko yana abin kunya yake bani, ba ƙaramar kunya ba. Za ka ji da ana misali a ce wani akwai kunya kamar bafulatani. Ba haka ake cewa ba? Ba muna cewa ƙabilar duka ba. An sani waɗanda ke wannan tsiya ko kaso 10 ba su kai cikin 100 ba. Ba su kai ba. Amma me? Bahaushe ya ce ɗan kuka mai jama uwa ta zagi ko jifa. Haka yake. Sannan wake ɗaya shi ke ɓata me? Abin ba daɗi. Idan aka san ku da kunya ku tsaya kanta. Haƙiƙa Allah ya keɓance mu da ni'imomi da dama, ni'ima daban-daban. Shi yasa Allah ta'ala ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya kwankwada muku ni'imominsa zahiri da baɗini. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ko ganku da ita na jin daɗin duniya, Allah ya ce daga wurina ne, daga wurin Allah ne. To ana nan wa kazalika kunna fi ni'matil amni war rakha'i wa ragadil aish. Da a Najeriya Muna rayuwa cikin ni'imar imani, ni'imar zaman lafiya da walwala da kuma jin daɗin rayuwa. Ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so. Ina nufin a da, qabla an tuslaba minna wa tuntaza'u minna intiza'an. Kafin Allah ya ƙwace ni'imar ta, wallahi muna da ni'imar ci da sha. Da wayauna sai dai ka buɗe gidan sanyi ka ciro lemo, haka na gani a gidanmu. Madara gwangwani ƙato, yanzu kai wa zai gangancin siyan gwangwanin Peak ƙato? Waye zai wannan? Ya ma albashin shi na iya sayan wannan gwangwani? Zai yiwu? To da ƙaton gwangwani na sai dai ka buɗe ka kwankwada, ka yi wasa da madara. A da ana wasa da madara, amma yanzu fa dusa ma dukiya ce, dusa ta koma dukiya. Wannan masifa ce. Duk wanda ya kai shekara 40 nan zai gaya maka haka, ya tashi ya ga gidansu da wuya ai miya ba nama, da wuya ai miya ba nama. Yanzu ta nama ake ko ta yadda za a tsira. Ya? Ka duba yadda garin rogo ya tashin zabi, wai shi ma abinci ne. In ka ga garin rogo sai dai rada ba a samu niƙa ba, a ce to a jika gari yau ba a samu niƙa injin ba, ba wuta. Amma yanzu ba garin ma sai wane da wane. Allah ya ƙwace ni'imar da ya mana. Me yasa? Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah ya ce domin yadda lamarin Allah yake, Allah bai kasance yana canja ni'imar da ya wasu mutane ba hatta yugayyiru, sai in sun canja. Ashe mu muka canja, muka lalace, sai Allah ta'ala ya janye ni'imarsa ya bar mu da dubaran mu. Ai ko muna jin jiki, yau mu ce wane ne, gobe ma mu zagayo mu ce ai wane ne, kai za dai mu gaji mu dawo mu ce mu ne matsalar kanmu. To kaji, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, shi ko Allah bai canja yanayi, situation na mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mutane sun ji tsoron Allah, sun gyara, sun canja. Shin jama'a mun shirya mu canja? Idan mun shirya mu canja, kowa ya tashi ya je ya duba abin da yake tsulawa na tsiya, ya san yadda zai daidaita da Ubangiji don a samu sauƙi. Allah ka sa za mu gyara. Ni'imar da Allah ya mana na ruwan sama da abinci da komi, cewa yi wala in shakartum la azidannakum. Idan kun gode, Allah ce zan ƙaro maku. Wala in kafartum, idan kuka yi ne, kuka yi tawaye, Allah ce inna azabi la shadid. Allah bai ce ce za ku gani. Azaba ta mai tsanani ce. Kai aiko muna shan azaba tsakani ga Allah, muna jin jiki. Da a Najeriya an ji daɗi, to kaji an ji daɗi. Yanzu ko da aka rungumi sabo da izgili da tsokana Allah, ba a ji daɗi ba. Wani mai magana ya ce idza kunta fi ni'matin far'aha, idan kana cikin ni'ima ka tareraye ta, ka riƙe ta da kyau. Fa innal ma'asi, kaga sabo, tuzilun ni'am, tana gusar da ni'ima. Sabon Allah, musamman sabon bayyane, yana sa Allah ya ɗauke ni'imar da ya muku na arziki, ya ɗauke ni'imar da ya muku na abinci, ya ɗauke ni'imar da ya muku na zaman lafiya. Kuma duk abin da Allah ya ɗauke bai bari sai ya kawo akasin shi. Yanzu ya rage dubara ta rage ga mai shiga rijiya, in ya so ya yi tsalle, in ya so ya shiga, duk da yadda za a yi sai da zai yi. Bayyana sabo yana sa Allah ya kawo azaba ta gaggawa. To kaji yaɗa alfasha, shi sa Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu. Kaga waɗanda suke son alfasha ta bayyana ko ina a yi ta tsaraici da saɓan Allah, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi can duniya, azaba mai raɗaɗi can lahira. To kaji ana yaɗa banna ta hanyar fina-finai, kaɗe-kaɗe, raye-raye, yaɗa batsa, fitsara tsakanin maza da mata, ba dai mai ɗaga ƙafa. Yanzu a wannan zamanin ba ka gane namiji ne ya fi fitsara ko mace. ‘Yan uwa, saboda yanayi na lokaci, mu sani cewa masu bayyana saɓo suna bayyana saɓon ne ta hanyar yin izgili da addini, da hukunce-hukuncen addini da shari'ar Allah. Wannan ba sa ganin mutuncin komi, ba sa ganin mutuncin kowa. Allah ta'ala ko ya hana saɓo. Mun san kwanan nan wa qad shahadtum fil ayyamil madiya. Babu mamaki kwanakin da suka wuce ɗin nan masu bibiya kun gani da idonku. Majmu'atun minan nisa, taron wasu yara, wasu mata ko ‘yan mata sun yi, wato sun aika da maqati a khali'a, dan me ake cewa abin nan, dan guntun bidiyo, abin nan me ake kira clip. Sun aika da bidiyo clip na tsaraici. Mace ta je ana alfasha da ita, Ina ruwan wani da ke tsakaninki da wane da ubangijinki mana? Sai ta ɗauko bidiyon ta zo ta ɗora a shafinta. An jima kaɗan da an ce subhanallah, ta ce kuskure ne, kuskure, ashe an gani, ashe an gani. Saboda izgili da tsokana addini, abin da suka yi kenan. Dama ai ana sabo tun zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau ana sabon Allah, amma ana zuwa a ɗora shi a kafafen sadarwa kowa ya gani? A'a, kwanan nan muke ganin haka, ana ɗora shi kowa ya gani. Wanda ya aikata haka ya sunnanta mummunan sunna kenan ga ainihin wato generation da ke zuwa, tsara da ke zuwa nan gaba. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce wanda ya sunnanta sunna mummuna mutane suka koya a wurinsa, yana da zunubinta da zunubin waɗanda suka aikata ta har ranar tashin alkiyama, yana da zunubi. Kai abin da ya fi ma illa fiye da wadda ta saki bidiyon tsaraicinta, to ga wanda ya fi ta illa. Samari matasa da kuke rantsewa da Allah, in dai wata ta sako tsaraici sai kun yada, ba ku san labarin alkiyama ba ne. Wani kuma ya sa bidiyon ana kallon ɓarnar gata nan ana aikatawa, yana sharhi, yana bayani, ai wannan kaza ce, kaga yana ƙarin bayani, duniya na kallo, kuma a ƙyaƙyace da dariya, a ƙyalƙyale da dariya, a tafa. Hai, wa'annan al'umma dole su samu mugayen shugabanni, domin su ma ba na Allah ba ne, ba na Allah ba ne. To kaji a ƙyaƙyace da dariya min hadhihi alqazara, daga wannan barnar da ake da wannan kazanta da ainihin abin wato sukuriya. Don haka duk abin da ka tura shafinka na Facebook ko shafinka na TikTok ko ka rubuta, to yana nan har ranar tashin alkiyama za ka yi wa Allah bayani. Ana kallo kana zunubi, kana samun zunubi, ana ƙara kallo kana samun zunubi a account ɗinka, saboda kai ka tura shi, kuma ka riga ka mutu, ka tura ka mutu. Ya kai har yanzu akwai mutanen da sun mutu, in ka je shafin su miyagun abubuwa ne. Da wannan nake ba da shawara, idan wani ya sa mugun abu a shafinsa sai Allah ya ƙara rayuwarsa, idan kana da iko kada ka kalla, ka yi ƙoƙari ka fita daga tsarinsa, kada ma ka kalla, dan kana kallo za ka samu zunubi, shi ma zai samu. To ka taimaka wa ɗan uwanka, kar ma ka kalla, ka fita daga wannan sha'anin, sai mu zauna lafiya. Ƴan uwa, abubuwan suna da yawa kuma abin yana damun mu. To kaji wani ya zauna yana maganganu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna rajula, Annabi ya ce kaga mutum la yatakallamu bil kalimati min sukhudillah, mutum zai furta wata kalma da za ta fusata Allah a kafafen sadarwa ko ina ma ya je, ko a jarida, kalma ce kawai ya faɗa amma ta fusata Allah, la yara biha ba'san, shi a wurinsa baya ganin ma wannan laifi ne. Wannan kalma fa ya hawi biha fi nari jahannama 70 kharifan, sai Allah ya tura shi a wuta shekara 70 yana tafiya bai taɓo ƙarshen wutan ba, saboda kalma guda. Shi yana ganin ba komi, ba komi ake comment ba. Sannan idan za ka yi comment a Facebook, a TikTok, ko ina, falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga ka'idar da Annabi ya dora ma kai. Idan baka rubuta ba ka huta, in baka yi magana ba ka huta. Kai man samata naja, wanda ya ja bakin shi ya shiru ya kuɓuta, in dai ba alheri zaka faɗi ba. Hai, muna fama wannan irin zamani Allah ya kawo mu. Allah mun gode ma Allah ka kuɓutar da mu. Don haka yaɗa irin wannan bala'i abu ne wanda zai ainihin cutar da mu. Umar ɗan Abdulaziz ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai wa mutane azabar gaba ɗaya domin wani mutum ɗaya ya yi laifi. Sai dai idza umilal munkar jiharan, idan aka aikata sabo a fili, aka buɗe gidajen giya da rawa da na fasikanci a fili, to a nan istahaqqul uqubata kulluhum, gaba ɗaya sun cancanci uquba, saboda an ba da dama ana yi a fili, sun cancanci uquba. Don haka masu yin wannan su kiyaye kar su jawo mana. Na so in ɗan yi magana kan menene rawar da iyaye za su taka akan kashe wannan bala'in, menene rawar da hukuma za ta taka akan kashe wannan illa. To amma yanayin lokaci ya tafi. Shawara da zan bayar a dunkule, mamaki nake yi, tana da yarinya baliga a ce tana da waya, sauƙi sauƙinta yaro namiji, shi ma ba wani sauƙi ba ne. Ya kamata kana sa ido, kana lura da sha'anin addininsa. Amma iya mace, ni ban ga dalilin da za a ɗau waya smartphone A ba yarinya ba baliga mace, ban ga wannan dalilin ba. A yi haƙuri, ba za ku ji daɗi ba, zagi kuma na saba ni dama ko a jikina, ban ma san kana yi ba, amma dai muna gaya maka haɗarin da ke fuskanta al'umma ne. Kafin ka iya ɗaukar waya ta zamani ka ba ɗiyarka, ka tabbatar ɗiyar nan ka ba ta tarbiyya gangariya, ka ba ta tarbiyya ta gaske, ba za ta je inda ba a aike ta ba. A haka ɗin ma kana roƙon Allah ya tsare, Allahumma sallim sallim. A haka ɗin ma kana bibiya keke da keke, ƙila kuma ka dace da uwa a tsaye, sai a waye gari ka taro ta taro, sannan ku roƙi Allah kuma ya kare. Idan ba haka ba, to dai abin da aka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya ga abin da baya so. Don haka mun aikata abin da muke so kuma muna ganin abin da ba mu so. Allah ka ba mu iko mu gyara. Abubuwan suna da yawa ‘yan uwa. Daga ƙarshe muna cewa tuba daga wannan lalata da ake yi na sako bidiyon batsa shine mafita. Duk da ɗazu na hangi ɗaya daga cikin masu wannan bidiyon batsa, na hange ta tana cewa ta tuba, mutane su yafe mata. Ba wani wanda zai yafe miki, magana ake na Allah ya yafe miki. Mu ma so muke Allah ya yafe miki, ya shiryar da ke, ya dawo da ke kan daidai. Domin ke mace ki sani uwa ce ke wata rana, ki sani ke kaka ce, ke kanwar wani ce, ke yayar wani ce, ke diyar wani ce, duka suna da haƙƙi a kan ki, ki tsare mutuncinsu. To mutane ba su ake roƙo gafara ba, wa ake roƙo gafara? Allah shine mai gafara. Sannan kuma kamar yadda aka karanta a baya, dole ne ya zamanto akwai shuruɗu tauba guda huɗu. Annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya uda, kamar yadda mai halar ya kawo. A cika wa'innan sharuɗa, sannan a tuba ga Allah kuma a kiyaye domin gaba. Kina zunubi, muna zunubi, kina laifi, muna laifi, kina sabo, muna sabo. Ba ki gafarta mana, ba mu gafarta miki. Naki daban, namu daban. Magana ita ce kowa ya daidaita da Ubangiji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.